Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa saboda
Wannan gemun naka ai mun sani na fenti ne, ba na gaskiya bane ba. Na rantse da Allah, wannan mutumin baya tsoron Allah. Wallahi in kana tsoron Allah ba za ka yi abin da kai ni ba, ko wallahi ban yafe ba. Kuma na san mutane da dama ba su yafe ba. Fargabar da kuka saka mana, fargabar da kuka sa cikin masoyin mu yana aiki, kun dakatar da shi, da yanzu an yi nisa a ayyukan da aka ɗaurka. Son zuciya ya sa kawai saboda kaga arha ta faɗi, kaga banza ta faɗi, saboda mai gidanka yayi a 2019, kai ma bari ka zo kawai kana zaune sakin fakitin a fitattun safe. Akwai waɗanda suka mutu. Na rantse da Allah, hakkin al'ummar Kano wallahi ba zai bar ku wa'annan mutanen. Matukar ba ku fita kun nemi yafiya ba, wallahi hakkin mu kadai ya ishi ɗawainiya da ku. Tun safe wasu suke gurin zaɓe, mu na har mutuwa ya a gurin zaɓe. Wannan hakkin ina za ku ɗauka ku kai shi? Ba ma son ku, ba ma ƙaunar ku, masu baƙin jini. Abba Kabir muke so, Madugu muke so, duk abin da Madugu ya tsaida shi muke so. Ba ma son ku. In Allah ya da ku da mulki sai a lahira in ana yi. Ku da mulki har abada, ka tafi kenan har abada. Marasa tsoron Allah. A tun farko san da kai tawakkalin ƙaryan nan ka tsaya abinka a haka. Da mutuncin kai yana nan a idon mutane. Kawai sai dai a ce adawa ba a yi. Amma yanzu condemn, totally condemn nake gaya maka. Dama mutuncin ku a zube, dama ku abin kunya gaban ku bashi ba baya. Kun saba abin kunya. Da ranar Allah an gan ku tibi tibi, an gan ku kai, an ga wannan, an ga shi wannan mataimakin naka, an gan shi tsigidir, wasu abu ya lolo batsaltsala a waje masu kama da kayan ciki sun fito. Da kaga ko me kai abu, me kai wannan abun kunya? Kun saba abun kunya, dama abun kunya gaba kuka bashi ba baya kuka bashi ba. Na rantsi da Allah ban yafe ba. Allah ya isa. Ku fito ku mai girma gwamna, ina akwai wata shawara da nake son bada. Ya kamata a ci taron wa'annan mutanen. Wallahi kamata ya a ci taron wa'annan mutanen. Kamata ya a ci taron su ko a kai su gidan gyaran hali su yi kamar wata 3 haka, a koya musu hankali, saboda ƙarya babu kyau. Ƙarya babu kyau da ƙarya kawai zalunci, zalunci, zalunci. Sai yanzu ka san da cewa Allah da tun farko baka san da cewa kai masa addu'a ba, sai yanzu da ka san cewa dole kanwan naki ka an je kolin an kolin ku da ƙasa, shine yanzu ka zo kake wannan magana. Ba mu dalla, mu ba ma san irin, ba ma san mu ji bakin ku a harkar mu, ba ruwan mu da ku, saboda ku ba Allah a ranku, maƙaryata ne ku wallahi. Wallahi tallahi ba ku da girma sai na jikin ku. Wallahi ban mu yafe ba. Ban mu yafe ba, na rantse da Allah ni dai ban yafe ba, kuma na san mutane da dama kai da a bakin yan Kano gaba ɗaya na ce musu albasa wannan fargabar da aka saka mu, wallahi Allah ya isa ban mu yafe ba. Allah ku ne wallahi, wallahi tallahi ku fito ku nemi yafiyan mu, saboda wallahi ban mu yafe muku ba. Yanzu da mai girma gwamna ya ɗauko ya fara bada gratuity ɗin nan, da yanzu an yi nisa a harkar gratuity ɗin nan, harkar makarantun da tuni yanzu an yi nisa, harkar lafiya da tuni yanzu an kun zo kun kasa masa hankali saboda hassada da bakin ciki da ƙarya da rashin tsoron Allah ya muku yawa a zukatanku. Kuka fito kuka yi tiki tiki wai lalle kuka ci zaɓe saboda ba ku da kunya. To gashi nan kolin ma an je an kolo ku da ƙasa.
Kwankwaso bai yi aure 19 ba. Mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf bai yi aure 19 ba. Ina nan da matarsa ta lalle a ɗaki. Ba aure saki yake ba. Ka gani nan ni mijina bai taɓa saki na ba, mutuwa ce ta raba mu da shi.
To me kike nufi ne da wannan maganar taki?
Kuma tun da ya mutu ka bincika ka ji a siyasa A'in Jafar Fage sunanta mai daraja, mai mutunci, mace mai daraja. Ta farko.